Shin sai da Tinubu ne ya zo Najeriya ta lalace a gyara take, ko dama ko da ya zo a lalace take?
'Yan Najeriya za su iya ba da amsa a ƙarƙashin wannan bidiyon.
To shikenan, idan 'yan Najeriya ke saurare su ba da amsa tsakaninsu da Allah, kafin Tinubu ya zo Najeriya a gyara take ba ta da kowace irin matsala, sai da ya zo ne sannan ta samu matsala, ko da ya zo akwai matsala? Ai da za ka ga hanyar Abuja zuwa Kaduna nan, za ka ga kai daga Kaduna fa zuwa Zariyan nan an yi lokacin da hanyar nan baka da aminci, komai yana iya faruwa a ciki. So in ka lura da wasu matakai da ake bi harkar tsaro, abin yana sauƙi, dan ma wasu a wasu guraren siyasantar da abin suke yi, shi yasa abin yake ƙara tinnikewa yana zama ainihin wato wasu iri.
Kamar a ina ne ba ku gamsu da takun wato kamun ludayin
Yanzu wannan abin da yake faruwa na ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan, abu ya zamanto ba wani wanda zai ce maka ga kaza, to ta ina za a ce mutane su ce sun gamsu da wannan ainihin wato abu? Da haka haƙƙi ne ga gwamnati duk hanyar da za ta bi ta bi, ko da ko a ce subsidy ba za a dawo da shi ba, wanda dama na faɗa a wajen karatu sanda na ce malamai su faɗa ma mutane gaskiya abin da zai yi aka yi min ta, amma dai a yi ƙoƙari a yi controlling ɗin abin ya zama yana da iyakar da 'yan ƙasa da al'umma za su samu sauƙi. Ko abu ya shafi gwamnati za a faɗawa, to da harshe na nasiha za mu faɗe shi, ba da harshe na cin mutunci ba. Saboda haka duka guda biyun muna yi, wanda za mu faɗa musu gaba da gaba, muna haɗuwa da su, muna faɗa musu mu da su gaba da gaba, Allah ya sani kuma su ma sun sani. Sannan hanyar da ya kamata mu faɗa ta irin waɗannan hanyoyi za mu faɗa, faɗa na faɗakarwa don gwamnati ta gyara, ba faɗa don tunzura mutane ko cin mutuncin su shugabannin muna yi.
To idan da a ce yau za a jerin zaɓe a sake samun 'yan takara Wazirin Adamawa da shugaba Tinubu, la'akari da abubuwan da suka faru daga sabuwar gwamnatin nan zuwa yanzu, wace matsaya malam zai ɗauka ga halin da ake ciki a Najeriya? Ya kake kallon yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar nan?
To wallahi dai shi hali Allah subhanahu wata'ala shi ke wato tafiyar da kowane irin abu. Mu dai a farko kasancewar mu musulmi, mun yi imani da kaddara, kaddara mai kyau da mara kyau, mai daɗi da mara daɗi. To da abin da zai faru yana zagayawa ƙarƙashin abu guda huɗu ne wajen imani da kaddara. Akwai abin da ake ce masa al'ilmu. Kafin abu ya faru Allah subhanahu wata'ala a ilimin sa ya san abu zai faru. Na biyu akwai alkitabatu, ya sa an rubuta. Na uku akwai almashi'atu, ganin dama. Na huɗu akwai khalquhu wa tanfizuhu, halitta abu da kuma zartar da abu. Ko mun sani ko mun sani ba, Allah da kaga ya bar Najeriya tana gudana a haka, akwai wata hikima da yasa kuma shi ya barta ta tafi a haka, ko mun sani ko ba mu sani ba. So a yadda Najeriya take tafiya a yanzu, su dai shugabanni su sani nauyi ne a kansu. Allah subhanahu wata'ala zai tambaye su akan nauyin da ya ɗora musu na mutane. Sannan su kuma jama'ar gari su tashi su yi abin da ya kamata, saboda ɗaya daga cikin matsalar da ya lalata Najeriya, kaga son zuciya da kake gani, in ana so Najeriya ta zauna lafiya, kowa ya kashe son zuciyar da ke zuciyarsa, sannan sai ƙasa ta zauna lafiya.
Son zuciya kamar
Abin da zuciyar da kowa take so.
Wa kuke ganin kamar yake da son zuciyar misali?
Kowa na da shi ai, da sama da ƙasa da tsakiya, kowa na da shi. Yanzu misali, yanzu ƙasashen da kake rayuwa ko kuke zagaya, wasu zaka ga ba musulmi ba ne, amma banda suke da ƙoƙari wajen su kiyaye doka ta ƙasa, ba ma dokar Allah ba. Mu da muke musulmi a nan, dokar ƙasan ma ba ma iya kiyayewa. Wannan shine abu na saboda haka sai shugabanni sun yi abin da ya kamata, sannan al'ummar gari su yi abin da ya kamata, sai ƙasar ta zauna lafiya. Bari in faɗa maka, Allah da ya tashi ƙa'ida guda ɗaya kawo cewa amma man khafa maqama rabbi, idan kana jin tsoron tsayawa gaban Allah baka so a riƙo rigima, cewa wa nahan nafsa anil hawa. Idan ka hana zuciyarka abin da take so lokacin da fa innal jannata hiya al ma'awa. To kafin mu kashe in sai da muka kafin mu kashe Najeriya, ko muna so Najeriya ta gyaru, kowa ya kashe son zuciyarsa sai ƙasa sai ta gyaru. Amma wallahi muddin mutane ba su kashe son zuciyarsu ba, kowa abin da zuciyarsa take so yayi shi zai a ƙasar, to babu ran da ƙasa za a samu abin da ake so a cikin ta tsakanin shugabanni da mabiya kuma.
Ya kake kallon yadda ake tafiyar da abubuwa a ƙasar nan?
To, ta ɓangare na farko, shi maganar gwamnati, mu dangane da aƙidar mu, kafin a zo a zaɓi shugaba ne kake da wato bakin cewa ya kamata a yi. Amma in aka riga aka ce wani shugaba ne, to sai dai kuma ka ba da duk gudunmuwar da za ka bayar don ƙasa ta zauna lafiya. Inda muna cikin ta, ba wata ƙasa da za mu fita mu rayu sai cikin ta. A matsayin mu na masu karantar da addini, duk ko da rabin kalma za mu idan za ta taimaka wajen tada hankali ba zaman lafiya ba, kaga rabin kalma bai da amfani, ballantana kalma, ballantana aiki. Wannan kenan. Sana abu na biyu, maganar da ka faɗa, shi shugabanci wanda yake neman a zaɓe shi sanda yake takara lokacin yake ɗan wata jam'iyya, amma da an zaɓe ka kai shugaba ne, ba magana ɗan wata jam'iyya ake. Da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, da wanda kuke addini ɗaya da shi da wanda ba ku addini ɗaya, kowa yanzu Allah ya ɗora masa maka a matsayinka na shugaba akwai haƙƙin shi a kanka, kuma wallahi tallahi zai tambaye ka akai. Sannan abu na uku, yadda ka faɗa, ai babu wani mutum da zai ce wai abubuwa gaba ɗaya ta kowane ɓangare suna tafiya daidai a ƙasar nan. Ba akwai abubuwan da kowa ya san ba sai an faɗa maka ba.
Dama tambayar da nake son maka kenan gaban ce, kamar salon mulkin shugaba Tinubu yanzu kai ka gamsu da shi kenan?
To, a ni na gamsu da shi ta wasu ɓangarori, ta wasu ɓangare kuma akwai gyare-gyare, sannan wasu ɓangare akwai matsalolin da sakamakonsu ba yanzu ba ne ya faru ake ɗiba sakamakon. Tambayar da zan maka matsayinka na ɗan jarida, kai ma da kake a mutane tambaya. Shin sai da Tinubu ne ya zo Najeriya ta lalace a gyare take, ko dama ko da ya zo a lalace take?
'Yan Najeriya za su iya ba da amsa a ƙarƙashin wannan bidiyon.
To shikenan, idan 'yan Najeriya ke saurare su ba da amsa tsakaninsu da Allah, kafin Tinubu ya zo Najeriya a gyare take ba ta da kowace irin matsala, sai da ya zo ne sannan ta samu matsala, ko da ya zo akwai matsala?
To, ta wacce fuska kuka yarda da gwamnatin ta Tinubu?
Yawa, ɗaya daga cikin abin da ya damu yankinmu na arewa, in ka lura za ka ga akwai tsaro. Na rantse maka da Allah, ko da aka zo aka kafa gwamnati, mukaman da ya ɗauka ya bayar ta fuskar tsaro, ban ɗauka cewa arewa ba za ta iya samun waɗannan mukaman. Amma in ka lura, a yayin da ya fahimci cewa arewa ita take fama da tsaro, kuma ya ɗauki mafi yawancin amanar tsaron nan ya ɗauka ya ba 'yan arewan nan. Kaga ta wannan ɓangaren muna yaba masa kuma muna tare da shi a nan. Shi yasa nake faɗa, daga nan zuwa shekara 4, in shekara 4 zai yi, in shekara 8 zai yi, wallahi in matsalar tsaro bata gyaru ba, ni a tawa fahimtar ba Tinubu ne abin tambaya, waɗanda aka ba amanar mutanen yankin mu su ne abin tambaya. So ta wannan ɓangaren, gaskiyar magana, dole mu jinjina masa kuma dole mu yaba masa. Kuma ni na san cewa ko a banan nan ya riga ya ba da umarni ga jami'an tsaro, ga duk wanda yake da alaƙa da harkar tsaro, cewa a ji duk yadda za a yi, a san yadda za a yi a mayar da mutane gona su koma su yi noma. Ni na san wannan.
Amma in ka kalli da abubuwan da suke faruwa a baya bayan nan, a iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu ko tsaron?
Ta fuskar In ka kalla, ai da zaka ga hanyar Abuja zuwa Kaduna nan, zaka ga kai daga Kaduna fa zuwa Zariyan nan, an yi lokacin da hanyar nan baka da aminci, komai yana iya faruwa a ciki. So in ka lura da wasu matakai da ake bi harkar tsaro, abin yana sauƙi, dan ma wasu a wasu guraren siyasantar da abin suke yi, shi yasa abin yake ƙara tinnikewa yana zama ainihin wato wasu iri. Saboda muna kyautata ma Allah zato, Allah subhanahu wata'ala ya sa cikin waɗannan shekarun abin ya sauƙi ko a magance abin. Saboda haka kaga ita da ta zo yanzu, ita ce ƙoƙarin haɗa abu biyu, hanya ta sulhu da hanya ta yaƙi. Waɗanda suke buƙatan a zauna da su ta furta sulhu a tattauna, kaga gwamnatin ta yarda cewa za ta karɓi wannan. Wanda kuma sulhun ba zai yi ba, yaƙi ne zai magance matsalar su, sai a fuskanci abin ta hanyar mai yaƙi. Kuma kowa ya san duk ƙasar da take fama da matsalar tsaro, wayannan hanyoyin guda biyu take haɗawa idan tana so ta cimma ainihin wato nasara. Ta wannan ɓangaren ana ainihin
To, kamar a ina ne ba ku gamsu da takun wato kamun ludayin Tinubu ba?
Yanzu wannan abin da yake faruwa na ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan, abu ya zamanto ba wani wanda zai ce maka ga kaza, to ta ina za a ce mutane su ce sun gamsu da wannan ainihin wato. Da haka haƙƙi ne ga gwamnati duk hanyar da za ta bi ta bi, ko da ko a ce subsidy ba za a dawo da shi ba, wanda dama na faɗa a wajen karatu sanda na ce malamai su faɗa ma mutane gaskiya abin da zai yi aka yi minta, amma dai a yi ƙoƙari A yi controlling ɗin abin ya zama yana da iyakar da 'yan ƙasa da al'umma za su samu sauƙi. Wannan shine ɓangaren da muke magana gaskiya.
To an san ka a zaɓen da ya gabata ka goyi bayan Wazirin Adamawa wanda ya adawa da shugaba Tinubu. To kuma kwatsam sai aka ji kai baka zo ka janye waccan mubaya'a da kai wa Wazirin Adamawa ba, kuma sai aka ga kana yin wasu bayanai haka da suke sassauci da gwamnatin shugaba Tinubu. Wasu suna cewa to ko dai malam ya abin nan ne haka, an kasa fahimtar wannan matsaya ta.
Eh, ai kamar da na ce maka, ita gwamnati kafin a zaɓe ta ne kake da magana. In aka zaɓe ta, wanda duk ya zama shugaba, da mutuncinka da dukiyarka da addininka duk ba suna ƙarƙashin kulawarka ba ne, kulawarsa ba ne? Kuma ƙasar muna rayuwa a ciki. So shin yanzu za mu ba da gudunmawa ne ƙasar? Dama da muka ce a zaɓi wani, ai dama mun ce a zaɓe shi dan ƙasar ne, shi ma abin da muke tsammani kenan. Yanzu wane ya zama shugaba, shine shugaba. Shin gudunmawa ya kamata mu bayar dan ƙasar ta zauna lafiya, ko komawa gefe ya kamata mu tada kura ƙasar kar ta zauna lafiya? Kaga ba shi ba ne abin da ya kamata a ce mun yi a matsayin mu na masu karantar da addini. Saboda haka duk wanda ya zo ya zama a matsayinsa na shugaba, wajibin da ke kanmu mu ba da gudunmuwar da ƙasa za ta zauna lafiya, ba mu kunna rigimar da ƙasa za ta cinnu ta ki zaman lafiya ba. Wannan shine.
Wasu suna cewa kamar irin matsayar da kuke ɗauka ne a yanzu sai ta kasance kamar tana da ɗan sauƙi-sauƙi, ba ta janyo hankalin shugabanni, ba kamar a baya bai da aka san ku da magana mai zafi, yadda dai za a wato za a shugabanni za su dawo su dubi bukatun al'umma.
Ita faɗar magana ga shugabanni akwai hanya guda biyu. Hanya ta farko, in Allah ya sa akwai alaƙa da kai da su, tsakaninka da su gaba da gaba, wannan shine abin da ya fi a matakin farko. Idan babu wannan, to kana iya faɗa ta irin waɗannan hanyoyin naku da ake tattaunawa, faɗar da zai zamanto su fahimci faɗa ce ta nasiha da gyara, ba ta cin mutunci ba. Saboda akwai waɗanda za su zo kan mumbari ko gurin karatu, kalaman da suke yi, in za mu yi adalci, ba kalamai ba ne na wa'azi da nasiha, a takin ne da cin mutunci, kuma sai su kira shi sai su ce masa ainihin wato wa'azi. Wannan mu shine ba mai. Tunda na gane cewa shafuffukan mu manyan mutane suna bi, to ko abu ya shafi gwamnati za a faɗawa, to da harshe na nasiha za mu faɗe shi, ba da harshe na cin mutunci ba. Saboda haka duka guda biyun muna yi. Wanda za mu faɗa musu gaba da gaba, muna haɗuwa da su, muna faɗa musu mu da su gaba da gaba, Allah ya sani kuma su ma sun sani. Sannan hanyar da ya kamata mu faɗa ta irin waɗannan hanyoyi, za mu faɗa faɗa na faɗakarwa don gwamnati ta gyara, ba faɗa don tunzura mutane ko cin mutuncin su shugabannin. Muna yi.
To idan da a ce yau za a jerin zaɓe a sake samun 'yan takara Wazirin Adamawa da shugaba Tinubu, la'akari da abubuwan da suka faru daga sabuwar gwamnatin nan zuwa yanzu, wace matsaya malam zai ɗauka?
Wannan kuma insha Allah in lokaci yayi mutane za su ji wace matsaya za mu yi. Amma dai ni abin da nake so in faɗa maka shine, shi tun da ka min tambaya, shi wazirin da kuma mutanen wazirin su sun san abin da ke tsakanina da su, su sun sani. Wannan kuma saƙo ne. Amma ina so in faɗa maka a dunkule, in ba Allah ba, ba wanda zan ƙara bauta mai bana gane shi. In ka fahimci maganan ka gane, in baka gane ba wanda yake saurara zai fahimci abin da nake faɗa, tunda masu saurare ne ke hukunci. Allah kaɗai zan bauta mai, ba zan ƙara bana gane shi.
Wato kenan sai malam ya ga hujja ta yankan shakku kafin ya sake zaɓar wani ku.
Wannan dai magana da maka a dunkule, na ce sawa'un lokaci ya yi, Tinubun ne, wane ne wane ne, a na ce maka su mutanen waziri da shi wazirin sun san yadda muka yi da su. Amma in Allah ya kama lokaci ne, yanzu Allah kaɗai zan bauta mai ba na ganin shi.
To wannan Wasu ba za su iya cewa kamar an ɗan samu ɗanyen ganye ba ne ba tsakaninku da gidan siyasar waziri, shi yasa aka ɗan ja layi haka.
A'a, wannan kuma abin da Bahaushe ke cewa kukan kurciya jawabi.
Rashin wancan kamar kana magana cewa ba za ka yi magana ba sai lokaci yayi, kamar me kake nufi?
Eh, ina nufin in lokacin yayi aji ko dan ni ba na ɓoye abu in zan yi, dan ba wanda ya isa in ɓoye. Shi yasa da na zo zan yi a matakin jihar Kaduna, sanda zan yi Uba Sani, ai ba ɓoyewa ne ba, ai fitowa ne. Kuma in ina magana in na ce ai wane, wanda bai yarda da ni ba, ba ta shi nake ba.
Sanda duk nake faɗar saƙo, ina faɗa ne wanda suka yadda da ni a matsayin malami. Zan ce su yi kaza kuma ga dalilin yin kaza. In ka yadda da ni shikenan, in baka yadda ba to dama ba ta kai nake yi ba. Saboda haka in lokaci yayi za a ji meye matsayar mu dangane da in waɗannan su ne guda biyu. Amma cikin abin da na fahimta, mafi yawanci wani lokacin ka ga manyan mu sun zo suna maganan arewa, ba fa suna maganan jama'ar al'ummar arewacin ba ne, su sun ɗauka fa su ne arewar, ba jama'ar arewa ba. Saboda haka Allah ya kai mu zaɓe, Allah ya ara mana lokaci muna da rai. Aji wannan tambayar da kai mun kuma dangane da ɓangaren waziri ko waye, in lokaci yayi da izinin Allah zaka ji cikakken amsa akan wannan da izinin Allah.
To Allah ya kai mu lafiya.
Amin, amin, amin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.